Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. Yau kuma ranar Alhamis ce, 19 ga watan Oktobar shekara 2023. Ya gabatar muku da shirin, sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalar shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wato matashin nan, haziƙin nan, kuma wato co-founder na Ethereum, wato Buterin Vitalik, ya fito wato fa ya yi bayani dangane da cece-kuce da ake ta yi a kan wato transaction da aka ga ya yi, wadda kusan ya ja hankalin jama'a, inda aka kalla ya tura wato dubunnan Ethereum, wadda ake zargin cewa wato zai saida Ethereum ɗin ne wato don buƙatar kansa, inda ya fito ya bayyana cewa wato fa tun 2018 bai saida wani Ethereum da sunan wato don yin wani amfanin kansa ba, illa da ya fito ya fayyace abin da ke ƙarƙashin wannan transaction ɗin, inda ya bayyana cewa wato fa wannan wani wato ɗan agaji da za a ba wa wato ƙungiyoyin tallafi da kuma wato ƙungiyoyi masu wato zaman kansu, wato illa su ne aka ware aka babbawa, ba wai wato raɗin kansa ba ne ko kuma don amfanin kansa ya yi wannan transaction na Ethereum ɗin, wadda wannan shi ne ya sa ake wato jinjina wannan matashin ganin yadda yake da gaskiya da kuma yin komansa a bayyane. Sai kuma nan inda wato fa daily transactions na wato Dogecoin fa ya faɗi da kusan kaso 98 tun lokacin da ya kai all time high, wadda kusan yanzu transactions ya ragu da wannan coins ɗin. Sai kuma nan inda wato fa Ethereum yanzu wato whales fa suna holding na adadi mai yawa na wato wannan coins ɗin, wadda gashi nan inda Santiment suka bayyana, wadda kusan yanzu addresses na whales suna holding da wato at least sama da 1 million Ethereum, wadda kusan yanzu dai za a ce suna holding na kaso 32.2 na duka ma wato total supply na shi wato wannan coins ɗin, wadda wannan shine karo na farko tun 2016, wadda wannan yake nuna cewa lallai fa yanzu whales sun ƙara dirfafo wato Ethereum fa, sun ƙara juyowa kansa, sai wawasarsa suke yi yadda ya kamata. Sai kuma nan inda wato fa wannan coins ɗin na Ton coins yana daga cikin wato altcoins kaɗan da suka motsa a jiya suka ɗan ba da riba, wadda kusan dai sauran coins ɗin suka dinga zuba. Sai kuma nan inda wato fa Ethereum wato layer 2 zero knowledge Ethereum zero knowledge wato Ethereum virtual machine wato Scroll wato fa sun tabbatar da mainnet launch nasu, wadda kusan suka yi wato tsawon watanni 15 ana testing na shi wannan network ɗin da kuma wato security audit, wato ana bincika musu yanayin security da inganci na wannan network ɗin, wadda suka tabbatar da launching nashin kuma an fara amfani da shi. Sai kuma nan inda wato fa wato CEO kuma co-founder na wannan kamfanin wato Galaxy Digital mai suna Mike Novogratz ya fito ya bayyana cewa wato da kyakkyawan fata da irin hange da kuma tunani da yake a kan wato maganar nan ta spot Bitcoin ETF wato na kamfanin nan na BlackRock, ko ma ba na kamfanin BlackRock ba, wato fa yana tunanin cewa hukumar nan ta SEC, wato Security and Exchange Commission, za ta iya yin approve na wato spot Bitcoin ETF a cikin wannan shekarar, ba sai wani shekara mai zuwa ba. Sai kuma nan inda wato fa wannan partner, wannan kamfanin da yake da partner da Ripple mai suna wato Travelex, wato fa ya yi partner da wani central banks na wato wannan ƙasar ta Cambodia don trading na kuɗin ƙasar, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato fa Coinbase sun bayyana wato fa future trading na wato Ripple ga wasu zaɓaɓɓun ƙasashe waɗanda ba na ƙasar Amurka, wato ba ƙasashen Amurka ba, da kuma wato irin dai wasu ƙasashe wadda aka zazzaɓa, wadda wato kusan aka cika sharuɗansu. Sai kuma nan inda wato fa Har yanzu traders dai sun yi tsam, sun nutsu, suna jiran wani ƙara buga kuɗi da Bitcoin zai ƙara yi, sakamakon suna ganin akwai wato hasashe da irin masana suke yi na cewa fa har yanzu dai fa Bitcoin bai koma ba, kamar yana warming ne, akwai yiwuwar za a iya samun wani labarin kuma mai daɗi ya ƙara sawa coins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda wato fa makamasan Shiba har sun ƙara ƙaruwa da kaso wato 208 bayan wato ɗan kwasan coins ɗin da wato whales suka yi, suka kwashi kusan trillions na wannan coins ɗin, wadda kusan wannan ya sa ake ganin wato farashin coins ɗin yana gab da ya ɗan juya, ya ɗan ba da riba ko da kaɗan ne. Sai kuma nan inda wato fa wannan kamfanin na wato Elon Musk mai suna Tesla, wato fa suna gab da bayyana bayanansu na wato report nasu na wato third quarter da ya wuce, wadda kusan wannan zai bayyana wato adadin bitcoins da suke holding a yanzu. Shin ko suna holding har yanzu ko kuma sun saki bitcoins ɗin? Wadda wannan za mu jira mu ji report ɗin. Idan sun cire, za mu duba kuma za mu sanar da ku in Allah ya yarda. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange ta Binance ta cire wato margin trading pairs na waɗannan coins ɗin kamar haka, wato Uniswap da Algorand da kuma coins na Axie Infinity, wato Algo da kuma AXS da kuma Uni, wadda suka cire margin trading pairs na waɗannan coins ɗin don ƙoƙarin tsaftace dandamalin nasu. Sai kuma nan inda wannan coins ɗin na wato wannan social media platform ɗin na Reddit, wato wannan coins ɗin mai suna Moon, ya faɗi wato da kaso 90 bayan wato an fusata community, wato bayan su Reddit ɗin sun saki wata sanarwa wadda ya fusata community, wadda sakamakon haka mutane suka je suka dinga wato zazzara kuɗaɗensu. Wadda da wannan ne muke nuna wa mutane cewa wato fa investors wato fa su ne project, wato idan babu mutane ba a yi investing a project ba, babu wani coins da zai sha face sai ya zubar da dukkanin kuɗaɗensa. Wadda wannan gashi nan daga fusata community suka je suka zazzara kuɗaɗensa, nan take coins ɗin ya faɗi warwas, ya zube da kaso 90. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a, a huta lafiya.